Daga Bakara har Nasi, inda wanda ya isa ya kawo inda Allah ya kira Kirista da suna arni. Allah yana cewa innal ladina hadu wan nasara, sai ka ji ya ce an nasara wan nasara. Wani gurin ma sai Allah ya hazafin sunan, sai ya ce waje Allah fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahama. Allah ya bi Kiristoci gurare da yawa Alqur'ani, amma kai kana nan wai kai tsakaninka da Kiristoci sai ka ce musu arna. Ga manyan arna nan, gwamnoninka da suke ikirarin musulunci suna zaluntar mutane. Saboda Allah, ai arni ne, ai arna ne. Kuma Alqur'ani bai taɓa kiran Kirista da suna arne ba. Duk Qur'ani daga Bakara har Nasi, inda wanda ya isa ya kawo inda Allah ya kira Kirista da suna arni. Allah yana cewa innal ladina hadu wan nasara, sai ka ji ya ce an nasara wan nasara. Wani gurin ma sai Allah ya hazafin sunan, sai ya ce waje Allah fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahama. Allah ya buki.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka ji daga bakin wannan ɗan Shi'a, wato ‘yan Shi'a suna nan suna ƙoƙarin yaɗa miyagun aƙidunsu na kafirci, suna ƙoƙarin yaɗa ƙaryata Allah, suna ƙoƙarin yaɗa ƙaryata ayoyin Alƙur'ani a tsakanin musulmi. Suna nan suna yaɗa aƙidunsu na kafirci da zindiƙanci. To amma da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, da ƙarfin Allah da iyawarsa, addinin musulunci shi zai yi nasara akan waɗannan zindiƙai. Allah zai ɗaukaka addinin musulunci, Allah zai ɗaukaka aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, ya karantar da ita akan duk wani nau'i na shirka, na kafirci. Wannan wani sabon malami ne ɗan Shi'a, wani zindiki ne nan ya yunƙura ya fito social media don yaɗa miyagun aƙidu na ƙaryata Allah da ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. Don Allah da za mu yi maganin wannan zindiki, za kuma mu ɗauki matakin da ya dace akan wannan zindiki. Za mu mayar masa da martani da ayoyin Alƙur'ani da kuma ƙwararan dalilai waɗanda za su gamsar da al'umma cewa 'yan Shi'a lallai zindiƙai ne, arna ne marasa alaƙa da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bare kuma ahlul baiti. Ku da ba ku da alaƙa da Allah ko manzan Allah, me ya haɗa ku da wani ahlul baiti? Maƙaryata, zindiƙai, maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shaiɗanu. Insha Allah ta'ala za mu yi maganin waɗannan zindiƙai ta hanyar hujja da dalili da kuma ba su amsar da ta dace. Insha Allah ta'ala, duk yanda muke cikin busy da ayyuka na yau da gobe da yanayi da sauran abubuwa da suke shan kanmu na ayyuka na yau da gobe, amma Allah ya da ba za mu rasa lokacin da za mu wato yi arangama da waɗannan zindiƙai don kariya ga ayoyin Alƙur'ani, kariya ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kariya ga addinin musulunci ba. Insha Allah ta'ala za mu ɗauki wannan mataki. Kama yadda kuka ji, wannan ɗan Shi'a ya fito yana cewa wai Kirista wai ba arna ba ne. Abin dariya ma, abin mamaki, wai Kirista wai ba arna ba ne. Wai a gaya masa a ina ne cikin Ƙur'ani Allah ya ce Kirista arna ne, wai in an isa a kawo masa.
Abin dariya, abin mamaki. Kai a matsayinka na zindiki ɗan Shi'a, menene alaƙarka da ayoyin Ƙur'ani har ka san suwaye Allah ya ce arna da waɗanda Allah bai ce arna ba? Wai ɗan Shi'a ne wai yake buga ƙirji, wai a gaya masa wai a cikin Ƙur'ani a ina ne Allah ya ce Kirista arna ne? To kai me alaƙarka da Alƙur'ani? Za ku ji wannan zindiki wai zai jawo aya, zai jawo aya yayi wa Allah ƙarya, ya ce Allah ya ce innal ladzina hadu, kuma mun ce ƙarya ne, duk Ƙur'ani babu inda Allah ya ce innal ladzina hadu. Kaga baka da alaƙa da Ƙur'ani, ɗan Shi'a, baka da alaƙa da Ƙur'ani ya kai zindiki. To menene ya haɗa ka na kai ƙalubale, ka bugi ƙirji wai duk Ƙur'ani a kawo maka? Me alaƙar ka da Ƙur'ani? Me alaƙar ɗan Shi'a da littafin Allah? Dan Allah ni a gaya min, ni ban sani ba. Dan Allah, kun taɓa ganin wata alaƙa tsakanin ɗan Shi'a da Ƙur'ani, littafin Allah subhanahu wa ta'ala? Su da suka ce Ƙur'anin ƙarya ne ma, ɗan Shi'a da ya ce Ƙur'ani ƙarya ne, suka ce sahabbai sun canja Ƙur'ani ɗin, sun goge wasu wurare, suka ce su suna da wani Ƙur'anin daban sunansa Mushafu Fatima. Tunda kuke jama'a, kun taɓa jin wani ɗan Shi'a ya ɗauko Ƙur'ani har tafsiri da ake yi da azumi? Ga babban ɗan Shi'a a wannan ƙasar, cikakken zindiki da ake da shi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ɗan Zariya ɗin nan, ɗan Zariya ɗin nan mai wanda aka abin nan ɗin nan nasa, wanda idanunsa suka ɓare, ya ɗebo ya abin nan ɗin nan ya zuba a baro. Ɗan Zariya, kun taɓa ji azumi ya kama ɗan Zariyan nan ya zo ya zauna ya ce zai yi tafsirin Alƙur'ani? Kun taɓa ji? Shi ne shugabansu na Shi'a gabaki ɗaya a Najeriya. Ba su da alaƙa da Alƙur'ani. To me ya ja wai ɗan Shi'a wai ya ce wai in an isa a kawo masa a ina ne Allah ya ce Kirista arna ne? Me ya alaƙar ka da Ƙur'ani? In ma mun kawo maka, taya za ka gane an kawo? Idan mun kawo maka inda Allah ya ce Kirista arna ne a cikin Ƙur'ani, ta ya za ka gane cewa mun kawo maka Ƙur'ani ɗin? Ina fata muna fahimta, jama'a.
Allah ya bi Kiristoci wurare da yawa Alƙur'ani, amma kai kana nan wai kai tsakaninka da Kiristoci.
Ƙarya ne, babu inda Allah ya yabi Kirista a cikin Ƙur'ani, tun daga farkon Ƙur'ani har ƙarshensa babu inda Allah ya yabi Kirista. Babu inda Allah ya yabi Kirista. Idan kana nufin Kirista waɗannan arna masu cewa Allah ɗayan uku ne, idan kana nufin Kirista masu cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, waɗannan ba inda Allah ya yabe su cikin Ƙur'ani. Allah kafirta su yayi, ya kira su zuwa ga addinin Musulunci. Allah ya kafirta su, ya ce arna ne, sannan ya buɗe musu ƙofa cewa su zo su tuba daga wannan kafirci da zindiƙanci da zagin Allah da suke yi na cewa Allah yana da ɗa. Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Allah ta'ala ya kafurta su ne da suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, suka ce Allah ɗayan uku ne. Allah ya ce Kirista arna ne, zindiƙai ne. Amma sai Allah ya buɗe musu ƙofa ya ce su tuba su koma ga Allah. Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah ya ce waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, masu aƙidar Trinity, masu aƙidar Allah ɗayan uku ne, masu aƙidar cewa Allah ɗayan uku ne, Allah ya ce waɗannan arna ne. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Allah ya ce babu wani abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah guda ɗaya tilo. Allah ɗaya ne guda ɗaya, Bai da abokin tarayya. Annabi Isa ba kowa ba ne face manzo, manzanni da dama sun gabace shi. Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Ba kowa ba ne Annabi Musa, Annabi Isa. Iyakacin ƙololuwar matsayin Annabi Isa shine manzo ne, Allah ya zaɓe shi, ya aiko shi da littafi, ya aiko shi da saƙo na tauhidi da imani. Ma amartuhum bihi, ma amartukum, ma amartuhum bihi illa ma amartukum bihi illa liya'budu, ma amartuhum bihi illa liya'budu Allah, illa liya'budu Allah rabbi wa rabbakum, illa liya'budu Allah rabbi wa rabbahum. Na'am, Annabi Isa ya ce ban umarce su da komai ba, ban kira su zuwa ga komai ba, face zuwa ga bautar Ubangiji na da Ubangijinsu. Ma qultu lahum, ban gaya musu ba, illa an i'budullaha rabbi wa rabbakum. Afwan, ma qultu lahum, Annabi Isa ya ce ban ce musu ba, ban ce musu komai ba, ban kira su zuwa ga komai ba, face an i'budullaha, ce musu ne ku bauta wa Allah, rabbi wa rabbakum, Ubangiji na da kuma Ubangijinku. To kaga Annabi Isa ba ɗayan ukun Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne. Annabi Isa manzan Allah ne, iyakacin matsayinsa a wajen Allah shine manzo ne na Allah, Allah ya zaɓe shi ya aiko shi, yayi kira zuwa ga imani, yayi kira zuwa ga musulunci. Waɗanda suka yi imani da shi akan wannan suka bi shi, Allah ta'ala zai karɓe su a matsayin bayan Allah masu imani, masu tauhidi, kuma ba su da sakamako ranar gobe kiyama sai gidan aljanna. Ina fata muna fahimta. Amma cewa wai Qur'ani ya yabi Kirista, wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Babu inda Allah ya yabi Kirista a cikin Alƙur'ani, babu inda Allah ya yabi Kirista a cikin Ƙur'ani. Bal Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa Kirista gida biyu. Allah ta'ala ya kasa Kirista gida biyu. Akwai allazina amanu min ahlil kitabi, akwai kuma allazina kafaru min ahlil kitabi. To ɗan Shi'a ko kai wannan zindiki, duk inda kaga an yi yabo a cikin Ƙur'ani ga Kirista, to ana nufin waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani bayan sun yi imani da Annabi Isa da Annabi Isa da Injila, sun yi imani da Bible, wato Injila wacce Annabi Isa ya zo da ita, kuma sun yi imani da Annabi Isa a matsayinsa na manzo, ba ɗan Allah ba. To waɗannan su ne Allah ya yabe su idan suka yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, suka yi imani da Annabi Muhammadu, suka yi imani da Alƙur'ani. Amma waɗanda suka ƙaryata Ƙur'ani, suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan Allah bai yabe su ba, Allah kafirta su yayi, ya kira su zuwa ga imani, ya kira su zuwa ga musulunci. Allah ta'ala ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu huwal ghafurur rahim. Yanzu ku Kirista ba za ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar Allah game da wannan muguwar magana da kuka faɗa ta zagin Allah, cewa wai Allah yana da ɗa, wai Annabi Isa ɗan Allah ne? Wannan magana da kuka faɗa ta kafirci, Allah ya buɗe muku ƙofa, maza ku tuba ku koma ga Allah, sai Allah ya gafarta muku idan kuka yi imani da Annabi Muhammadu, kuka yi imani da Alƙur'ani. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka ka biyo ayoyi zaka gani cewa Allah ya kasa su gida biyu kamar yadda na gaya maka. Allah ta'ala ya ce alam tara ilal ladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi. Alam tara ilal ladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi. Kaji alladhina kafaru min ahli alkitabi. Allah ta'ala ya ce alam tara ilal ladhina nafaqu, wai baka ga munafikai ba, yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi, suna cewa ƴan uwansu kafirai Na Ahlul kitabi, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa in qutiltum lanansurannakum wa la nuti'u fikum ahadan abada. La in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum. Allah ta'ala ya ce, baka ji munafukai suna magana da ƴan uwansu kafirai, Kirista kafirai, suna ƙoƙarin haɗa baki, suna cewa in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yunƙurin yaƙar ku, to za mu taimaka muku. Munafukai suke gaya wa Kiristocin Madina. Kun san Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya same ta cike da Kirista, ya same ta cike da Yahudawa. To sai munafukai suke yin gulma, suke raɗa, suke mitin tsakaninsu da waɗannan arna, Kiristoci arna. Allah ya ce musu, ba ku ji ana raɗe raɗi, ana gulma, ana raɗa tsakanin munafukai da kafirai na Kirista ba, cewa in dai za a yaƙi Kirista a kore su daga Madina, munafukai suka ce za su taimaka musu. To kaji allazina kafaru min ahlil kitabi. Haka nan ƙarshen Suratul Hadid, Allah ta'ala ya ce summa qaffaina ala asarihim bi rusulina. Sai Allah ya ce wa qaffaina bi Isa ibn Maryama wa atainahu al-injila. Allah ya ce wa ja'alna fi qulubil ladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Sai Allah ya ce fama ra'auha haqqa ri'ayatiha. Sai Allah ya ce me? Fa'ataina alladhina amanu minhum ajrahum. Sai Allah ya ce wa kathirun minhum fasiqun. Kaji nan ma fa'ataina alladhina amanu minhum, shine ƙarshen ayar da baka karanta ba. Dan shi'ar da ya ɗauko ayar sai ya ce Allah ya ce waje Allah fi qulubil ladhina taba'uhu ra'fatan wa rahmatan, sai ya tsaya iya nan. Maimakon ya ƙarasa ayar, saboda ƙarshen ayar yana magana cewa akwai waɗanda suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da Alƙur'ani, su ne Allah ya yabe su, su ne Allah ya jinjina musu, su ne Allah ta'ala ya faɗi falalarsu cikin Alƙur'ani. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu alyahuda wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Sai Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Kaji kiristan da Allah ya yaba su ne waɗanda idan suka ji ana karatun Alƙur'ani, Allah subhanahu wataala ya ce sai ka ga hawaye yana kwaranya a idanunsu. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Suna cewa ya Ubangijinmu, mun yi imani da Qur'ani, mun yi imani da Annabi Muhammadu, ya Allah ka sanya mu cikin waɗanda suka shaida da gaskiyar wannan annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. Allah ya ce suna cewa wa malana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min alhaqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumis salihin. Suna cewa me zai hana mu yi imani, mu rungumi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, mu rungumi ƴan uwanmu muminai waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me zai hana mu haka? Wa malana la nu'minu billah wa ma ja'ana min alhaq, mu karɓi kuma abin da ya zo na gaskiya, tunda gaskiyar da ta zo tana gazgata abin da yake hannunmu na Injila, tana gazgata Attaura. To me zai hana mu imani? Me zai hana mu mu karɓi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi? Ina fata muna fahimta. Da haka ya kai zindiki, duk inda ka ji Allah ta'ala ya yabi Kirista, to Allah ya yabi waɗanda suka yi imani ne, ba waɗanda suka kafirce ba. Babu inda Allah ya yabi Kirista a cikin Ƙur'ani. Ƙarya kake yi, ƙarya ne.
Sai ka ce musu arna. Ga manyan arna nan gwamnoninka da suke ikirarin musulunci suna zaluntar mutane. Saboda Allah, ai arni ne, ai arna ne. Kuma Alƙur'ani bai taɓa kiran Kirista da suna arne ba.
Ya ce wai Ƙur'ani bai taɓa kiran Kirista da suna arna ba, da suna arna ba ko arne ba. ‘Yan uwa musulmi, ku da kuka san Alƙur'ani, ina magana da ‘yan uwana musulmi. Ga wani ɗan Shi'a yana muku ƙarya, yana ƙaryata muku Alƙur'ani, wai cikin Ƙur'ani ba inda Allah ya ce Kirista arna ne? Ina tambayar ‘yan uwana musulmi masu alaƙa da Alƙur'ani, waɗanda suka san Alƙur'ani. Wai cikin Ƙur'ani ba inda Allah ya ce Kirista arna ne, jama'a? Cikin Ƙur'ani babu inda Allah ya ce Kirista arna ne? Ni na yi mamaki, me yasa ɗan Shi'a ma ya sa baki ana maganar Ƙur'ani? Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryama. Qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Walillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha wa ma bainahuma yakhluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce laqad kafara, laqad, qad harfu tahqiqin, harfu tahqiq, qad kafara. Allah ya ce lallai tabbas babu shakka lallai Kirista tatattun arna ne, cikakkun kafirai ne. Lallai Kirista arna ne cikakku, waɗanda suka ce inna Allaha huwal masihu ibn Maryama, waɗanda suka ce wai Allah shine Isa ɗan Maryam, Masihu ɗan Maryam wai shine Allah. Allah ya ce waɗannan arna ne. Allah ya ce kai bari ma ku ji, qul fa may yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masiha ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Bari ku ji, wai idan Allah ya yi nufin ma ya halaka shi Annabi Isa ɗin da mahaifiyarsa Maryam, ya halaka duk wata halitta da take doron ƙasa, wai wa ya isa ma ya ƙwaci Annabi Isa ko ya ƙwaci mahaifiyarsa idan Allah ya yi nufin halakar da su? Wa ma ya isa ya ƙwaci Annabi Isa ɗin? Da kuke ɗaukansa kuna cewa Allah ne, ko kuna mai da shi ɗayan ukun Allah, ko kuna cewa ɗan Allah. Wai in Allah ya nufin ya halakar da shi ma, wai wa ya isa ya ƙwace shi? Allah yana tambayar ku Kirista, da ku da wannan zindiki ɗan Shi'a ɗin nan, Allah yana tambayar ku. Wato Annabi Isa ba kowa ba ne face manzo wanda yake tsoron Allah, yake kiyaye dokokinsa, yayi kuma kira zuwa ga abauta wa Allah shi kaɗai, babu abokin tarayya. Wannan shine Annabi Isa. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Ranar gobe kiyama Allah zai ce wa Annabi Isa, ya Isa ibn Maryama, ya kai Annabi Isa dan Maryam, wai kai ka sa mutane kace su bauta maka kai da mahaifiyarka? Qala subhanaka, sai Annabi Isa ya ce subhanaka, ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Bai kamace ni ba in ɗauki haƙƙin da ba nawa ba in jingina wa kaina. Ibada taka ce Allah, bai dace ba gare ni in ɗauki ibada in ce tawa ce, ba zai yiwu ba. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, in kuntu qultuhu faqad alimta. Yace ya Allah, in na faɗi wannan magana, Allah ka sani na faɗa. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika. Allah ka san abin da ke cikin raina, ni kuma ban san abin da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Annabi Isa ya ce ban ce musu komai ba face abin da ka umarce ni da shi, ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, cewa ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku, har zuwa ƙarshen aya.
Duk Ƙur'ani daga Bakara har Nasi, inda wanda ya isa ya kawo inda Allah ya kira Kirista da suna arni.
Ai ba za su lissafu ba. Inda Allah ya kira Kirista arna, ai ba zai lissafu ba, da yawa. Lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi. Kaji allazina kafaru min ahlil kitabi. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid. Wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna allazina kafaru minhum adhabun alim. La yamassanna allazina kafaru, kaji allazina kafaru minhum. Alam tara ila allazina nafaqu min ahli alkitab, alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitabi. Ai cewa ga ayoyin da Suka tabbatar cewa Kirista arna ne. Ai wannan aiki ne ma sosai, sai ka samu wuri ka zauna kafin ka iya lasafta wuraren da Allah subhanahu wata'ala ya kafirta Kirista. Wurare ne masu yawan gaske.
Allah yana cewa innal ladina hadu wan nasara, sai ka ji ya ce.
Kun ji ɗan iska ko? Kun ji ɗan iska jahili. Wai Allah yana cewa innal ladhina hadu. Wai Allah yana cewa innal ladhina hadu. A ina ne Allah ya ce innal ladhina hadu? Wallahi ƙarya ne, duk Qur'ani babu. Jahili, zindiki, maƙaryaci, kane wa Allah ƙarya, baka san Qur'ani ba, baka san hadisi ba, baka san musulunci ba. Ka san dai kafircin ku na shi'anci. Allah ta'ala ya yi mana maganinku. Allah ta'ala ya mana maganinku, kuma Allah ta'ala ya saka wa hukumomin Najeriya da ƙoƙarin da suke yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk lokacin da waɗannan zindiƙai tsinannu suka yi yunƙurin yin wani abu a Najeriya nan, alhamdulillah, sai gwamnati ta abin nan dakatar da su, ta taka musu birki. To wallahi muna yaban wannan, muna yaban wannan aiki da gwamnati take yi, kuma muna fata Allah ya saka musu da alkhairi.
Annasara wan nasara, wani gurin ma.
Ƙarya ne na gaya maka, baka karanta ko aya ɗaya ba. Abinda ka karanta ba Qur'ani ba ne wallahi. Wallahi tallahi ba inda Allah ya ce innal ladzina hadu. Guda uku ne ayoyin cikin Qur'ani duka. Cikin Suratul Baqara Allah ya ce innal ladzina hadu, innal ladzina amanu, ba innal ladzina hadu ba taka. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, sai Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaji Suratul Baqara kenan. Da Allah ya gaba cikin Suratul Al-Ma'ida, cikin Suratul Ma'ida kuma sai Allah ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu was-sabiuna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai cikin Suratul Hajji Allah ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu, sai Allah ya ce was-sabiina wan nasara wal majusa wal ladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. To kaji babu inda Allah ya ce innal ladhina hadu. Ƙarya kake yi wa Allah wallahi, babu inda Allah ya ce innal ladhina hadu a cikin littafinsa. Maƙaryaci, zindiki.
Sai Allah ya hazafin sunan, sai ya ce waje Allah fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahama. Allah ya bi Kiristoci gurare da yawa ne.
To me yasa baka ƙarasa ayar ba? Me yasa baka ƙarasa wannan ayar ba dan a gane abin da ayar take nufi? Me yasa baka ƙarasa ayar ba? Kuma ayar me yasa baka faro ta daga farko ba? Wannan aya tana ƙarshen Suratul Hadid. Allah ya ce summa qaffaina ala atharihim bi rusulina wa qaffaina bi Isa ibn Maryama. Sai Allah ya ce wa atainahu al-injila. Sai Allah ya ce wa ja'alna fi qulubil ladhina taba'uhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Sai Allah ya ce fa atainal ladhina amanu minhum ajrahum. Kaji ana maganar game da waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammadu, ba Kiristan da yake ƙaryata Annabi Muhammadu ba. Kirista wanda ya ƙaryata Annabi Muhammadu wannan arne ne. Allah ya kafurta su, Allah ya tabbatar cewa arna ne, zindiƙai, ba su da alaƙa da Allah, ba su da alaƙa da musulunci. Fa'atainal ladhina amanu minhum. Me yasa baka ƙarasa ayar ba ka karanta fa'atainal ladhina amanu minhum? Mu ji suwa Allah ya yaba. Babu waɗanda Allah ya yaba idan ba waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammadu ba. Amma duk wanda ya ƙaryata manzon Allah wannan arne ne, zindiki ne. Duk wanda bai imani da Annabi Muhammadu, Muhammadu ibn Abdullah, duk wanda bai imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, arne ne, zindiki. Ka gane, kai ma arne ne, zindiki, in dai baka yadda cewa Kirista arna ba ne, saboda ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata ayoyin Qur'ani. Man lam yukaffiril Mushrikin fa innahu kafir. Man lam yukaffir al-kuffara wal mushrikin alladhina kaffarahum Allah wa rasuluhu fa innahu kafir. An-nasara wal yahud kaffarahum Allah, faman lam yukaffirhum fa innahu kafir. Duk wanda bai kafirta Kirista ya kafirta Yahudawa ba, to wannan arne ne. Duk wanda bai kafirta Kirista ya kafirta Yahudawa ba, to wannan arne ne, babu shakka.
Amma kai kana nan wai kai tsakaninka da Kiristoci sai ka ce musu arna. Ga manyan
To uban me kake so mu ce musu? Uban me kake so mu ce musu bayan Allah ne ya ce arna ne? Allah ne ya ce Kirista arna ne, to wanne suna kake so mu gaya musu? Wanne suna kake so mu gaya musu? Kun ji wai abin da ya dame shi, wai ga manyan arna nan gwamnoni. Eh, to gwamnoni, a mutum kawai in ya riƙe gwamna ya zama arne a wajenka? To kaga Boko Haram kenan. Kaga Boko Haram kenan. Ittafaqa ahlul ahwa jami'an ala sayf, ikhtalafu fi ahwa'ihim wattafaqu ala sayf. Zaka ga 'yan bid'a, kowa ɗan bid'a ne, kowa da bid'arsa da yake yi, amma fa in aka zo maganar ɗaukan makami da yaƙar gwamnati, nan babu saɓani tsakanin 'yan bid'a baki ɗayansu. Ɗan Shi'a zaka ga ya ce a ɗauki makami a yaƙi gwamnati, zaka ji ya kafurta gwamnati. Ɗan ɗariƙa zaka ji ya kafurta gwamnati, ya ce a ɗauki makami a yaƙe su. Mu'tazili, ɗan Mu'tazila ba khawarije, shi ma zaka ji ya ce a ɗauki makami a yaƙi gwamnati. Shine wasu magabata, wani daga cikin magabata yake cewa ikhtalafa ahlul ahwa'i fi kulli shay, ‘yan bid'a suna yin saɓani akan komai illa sayf, sai maganar kafirta shugabanni da yaƙarsu, a nan ne babu saɓani tsakanin ‘yan bid'a, a nan ne babu saɓani. Ɗan Shi'a zaka ji yana kafirta gwamnati, ba khawarije ɗan iskan gari jahili zaka ji yana kafirta gwamnati, yana cewa ɗauki makami a yaƙe su. Ɗan Boko Haram zaka ji yana kafirta gwamnati, yana cewa ɗauki makami a yaƙi gwamnati. Ɗan ɗariƙa mushriki mai bautar shehunnai, shi ma in aka zo maganar cewa a kafirta gwamnati, zaka ji shi ma da bakinsa. To dukkanin 'yan bid'a sun yadda da wannan magana ta a ɗauki a kafirta gwamnati. In dai mutum ya karɓi shugabanci, to a kafirta shi. In ba haka ba, kawai idan mutum ya zama gwamna sai ya zama arni? Kawai idan mutum ya zama gwamna sai ya zama arni? Eh, ka ce to ya yi zalunci, ya ɗebi dukiyar al'umma, ya yi babakere, eh, duka mun yadda wannan azzalimi ne, ya yi zalunci, ya cuci jama'a. Amma wannan ya fitar da shi daga musulunci ya zama arne? Ga kanan cikakken arne zindiki, kana ƙaryata Allah, kana ƙaryata ayoyin Ƙur'ani. Ga kanan arne, kana ƙaryata ayoyin Ƙur'ani. Allah ya kafirta Kirista, ka ce wai a kawo ma inda Allah ya kafirta su. Allah ya kafirta Kirista, kana cewa Allah ya yabe su. Ba inda Allah ya yabi Kirista. Duk inda ka ga yabo, ana maganar Kiristan da suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, suka yi imani da Ƙur'ani kamar yadda suka yi imani da Annabi Isa, suka yi imani da Injila, su ne Allah yake yabo. Amma ba inda Allah ya yabi waɗannan matsiyata masu ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ƙaryata Ƙur'ani, masu cewa Allah ɗayan uku ne, masu cewa Allah ya haihu. Waɗannan Allah tsine musu albarka yayi, waɗannan Allah tsine musu yayi, amma ba inda Allah ya yabe su. Allah ya kafirta su, ya kira su zuwa ga musulunci cewa su yi imani. Kai har faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilaik wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Har wannan ayar babu inda Allah ya yabi Kirista a cikin ayar. Babu inda Allah ya yabi Kirista a cikin ayar. Idan ka duba tafsirin Abu Ja'far At-Tabari, Shaykhul Mufassirin, da ya zo ƙarƙashin ayar sai ya ce wa hadha khabarun min Allah azza wa jal, ya ce Allah yana ba da labari anna min ahlil kitabi, lallai daga cikin Ahlul kitabi, wa humul yahudu, su ne Yahudawa, min bani Isra'ila, daga banu Isra'ila.
Ahla amanatin yu'addunaha wa la yakununaha. Akwai masu amana a cikin Yahudawa da Kirista, in aka ba su amana suna kiyaye ta, ba sa cin amana. Sai ya ce wa minhumul kha'inu amanatahu, amma a cikin su akwai masu cin amana, alfajiru fi yaminihi, akwai fajirai masu ƙarya, su yi rantsuwa bisa ga ƙarya. Sai ya ce fa in qala qa'ilun, amma idan wani mai tambaya yayi tambaya ya ce, wa ma wajhu ikhbarillahi azza wa jalla bidhalika nabiyahu sallallahu alaihi wasallama, ya akai Allah ya bawa manzon Allah labarin cewa wai Yahudawa akwai masu amana a ciki, akwai marasa amana, Kirista akwai masu amana, akwai marasa amana? Me yasa Allah ya bawa manzon Allah wannan labari? Wa qad alimta anna an-nasa lam yazalu kadhalika, tare da cewa dama abu ne sananne, ai mutane kashi biyu ne, akwai masu amana, akwai marasa amana, ai abu ne sananne dama. To me ya jawo aka bada wannan labarin? Sai ya ce ƙila, sai a ce inna ma arada jalla wa azza bi ikhbarihi almu'minina khabarahum ala ma bayyana fi kitabihi bi hadhihi alayati tahdhirahum an ya'tamanuhum ala amwalihim wa takhwifahum al-ightirar bihim لاستحلال كثير منهم أموال المؤمنين. Ina fata muna fahimta. Abu Ja'far Tabari ya ce abinda ayar take nufi at-tahzir, ana gargaɗi ne cewa kada mu amince da Kirista, kada mu ba su amana gaba ɗayansu. Akwai masu amana a cikinsu, amma mafi yawansu marasa amana ne. To gaba ɗayansu sai Allah ya ce kada mu ba su amana, kada mu danƙa musu wani abu na dukiyarmu, mu ba wani Kirista amanar dukiya, mu ce masa riƙe mana kaza, riƙe mana amanar kaza. Allah ya ce kada mu ba su, tunda dai da yawa daga cikinsu, majority ɗinsu matsiyata ne, marasa amana, suna halatta dukiyoyin muminai, suna kuma cin dukiyar muminai ba da haƙƙi ba. To da haka baki ɗayansu sai Allah ya ce mana mu ji tsoronsu, mu kiyaye su, kada mu danƙa musu amanar wani abu na dukiyarmu. To ka ji ma'anar ayar, ba inda aka yabe su, ba yabonsu aka yi ba, tsawatarwa ma, tsoratarwa aka yi ma, aka hana ba su amana. In ka karanta tafsirin ayar kenan. In ba haka ba, wai maganar da kake faɗa cewa wai ba inda Allah ya kafirta Kirista, ɗauko mana ka karanta daga littattafan da ka jera a bayanka. Wato littattafai ne na ado kenan ko? Ka jera ne kana jan hankalin jahilai. Ka jera kana jan hankalin jahilai.